الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله. To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kewayo da mu wannan lokaci mai albarka a cikin wannan shekara ta 1447, wadda take daidai da shekara ta 2026 miladiya. Babu shakka muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, muka ga wannan shekara cikin amincin Allah. Alhamdulillah, wannan shekara ta bana shekara ce da ya wajaba duk mummuni ya tsaya ya gode wa Allah a cikinta. Abubuwa da yawa sun faru a ciki, kuma cikin taimakon Allah, Allah ya tsallakar da al'umma daga abubuwan da ake gani marasa kyawu a cikin rayuwa. Haka kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya koro alkhairai da albarku a cikin wannan al'umma tamu. Sannan babban lamari, Allah subhanahu wata'ala ya raya mu, ya ba mu imani, ya bar mu akan tsarin addinin musulunci. Muna cike da imani da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan shekara da Allah ya mana. Gashi Allah ya raya mu kuma ya bar mu akan imani, sannan ya bar mu cikin soyayyar manzon Allah. Wannan ba ƙaramin arziki ne ba wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba, kuma ba za mu kau da kai ga wannan arziki da alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ba. Shi yasa muna cike da godiya ga Allah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala da ya yaye wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan wani mummunan hali da ake cikinsa, sannan ya kuma ba wa wannan al'umma mafita a cikin halaye marasa daɗi da ake tunkararsu. Allah, albarkacin wannan masoyi naka, ka yaye wa al'ummar wannan ƙasa wannan hali mara daɗi da ake cikinsa, kuma ka bunƙasa alkhairai da albarka a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Abu na biyu shine magana akan halin da muke ciki ko halin da muke tunkara na azumin watan Ramadana. Wannan wata da za mu shiga cikin yardar Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan, wata ne da yake wasa yana cikin sha'airul Islami, wato waɗansu alamomi na addinin musulunci. Wata ne da yake ƙunshe da rukuni a cikin rukunan musulunci, shine azumin watan Ramadana. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki, littafin Alƙur'ani, yana gaya mana a cikin Suratul Baqarati: Bismillahir Rahmanir Rahim, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana azumin watan Ramalana, kuma ya ce waɗansu ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu, kuma ya farlanta shi ga waɗanda suke masu imani. So daga shi azumi wata ibada ce tsakanin bawa da Allah, wani makhaluki baya shigarta. Yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah tabaraka ta'ala yana faɗa: as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Azumi dai nawa ne, in ji Allah, kuma ni ne zan iya sakayya da duk abin da ke cikin azumi. Azumi alaƙa ce tsakanin bawa da Allah. Idan mutum ya ci abinci, Ya fito wajen mutane ya bayyana cewa shi yana azumi, babu wanda zai ce masa ba haka ba, sai in wanda ya ga kaci a gabansa. Amma amana ce tsakaninka da Allah, kana yin azumin baka karya azuminka ta yadda wani zai ga kaci wani abu da yake karya maka azumi ba. Wannan abu ne a fili. Akwai kuma karyewar azumi ta rashin tsoron Allah, shine mutum ya aikata wani abu da zai sabbaba masa ɓacin wannan azumin. Yasa sai Allah ya ce la'allakum tattaquna. Shi azumin na bar muku shi, na wajabta muku dan ga wanda suke masu jin tsoro na, ko ga masu tsoron Allah, ko kuma dan ku samu tsoron Allah. Yasa Annabi sallallahu alaihi ya koyar, idan kana azumi wani ya tinkare ka da wani mummunan abu, Annabi sallama ya ce faqul inni sa'imu. Kai da kake azumi kar ka yadda wani ya tinkare ka da mummunan abu, bari ma Annabi ya ce ga abin da zaka ce da shi, ni azumi nake. Ma'ana kana cikin wani ahadi, wani alkawari tsakaninka da Allah, kuma alkawarin nan hissan wa ma'ana, ma'ana a fili da a ɓoye. A fili kamar duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta maka shi a fili, kuma karkaci abin da zai karya maka azumi. Kisa Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, uhilla lakum lailatas siyamir rafasa ila nisaikum. An halatta maka dare ga azumi, a cikin azumi daranka an halatta maka duk abin da aka hana ka na daga halaliyar da Allah ya halatta maka da rana, to ya baka ita da daddare. Tsakaninka da iyali, tsakaninka da abinci, to an halatta maka kai amfani da su. Amma da rana, summa atimmu siyama ila al-layl, da rana Allah tabaraka ta'ala ya hana a ci abinci. Fakulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Daga hudowar alfijir an halatta ka ci abinci a zahiri, an halatta ka kula ka kusaci iyalinka, an halatta ka samu wani abu da zai kai zuwa maƙogaranka, haramun ne. To amma kuma idan an sha ruwa, sun ma'atin musyama ilal layl, ku cika azumin har zuwa dare, shine sanda rana ta faɗi. Daga inda rana ta faɗi to dare ya shiga. Shi yasa daga nan lissafin awoyin dare suke ake fara su. Ana lissafin awoyin rana daga inda alfijir ya keto. Shi yasa kamar a yanzu muna cikin lokacin da rananmu ta fi daren mu tsayi, awa 24 ne, amma sai ka ga ranar tana ɗaukar misali kusan awa 13 ko 14 ma. Tun yanzu alfijir yana ketowa wajen 5:30 da kusan minti 5 ko minti 3, haka yake ketowa. To sai ka ga iya wannan tsawon lokacin kuma sai ya zama wato sanda za a yi buɗe baki rana tana faɗuwa ƙarfe 6 kusan da minti 30, shi ma da 5 ko da 6 a yau da 6. To kaga in ka auna sai kaga lallai wato ranar ta fi dare tsayi. Dare yana ɗaukar awa 11, amma da rana tana ɗaukar awa 13. To kana kamewa daga sanda alfijir ya keto har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wannan shi ake kira azumi a zahiri. Azumin baɗini, musamman mu da muke rataye da sufaye, kaucewa duk abin da Allah baya so, hissan wa ma'ana. Wannan dama a zahiri ake maka. Kaga giba ta shigo ciki, ƙarya ta shigo ciki, annamimanci ya shigo ciki, duk waɗansu ɗabi'o'i munana na zuciya, to Allah ya haramta maka ta'ammuli da su a lokacin da kake azumi. Wannan shine azumi na haƙiƙa a wajen sufaye. Yawan zance, yawan hira a cikin abin da ba shi da amfani, wannan azumi ne wanda suna ɗaukan ma'anar daga cikin Alƙur'ani, cewa kissar da Allah tabaraka ta'ala yake kawowa, ɗaya daga cikin annabawan Allah yana faɗa cewa shi ba zai yi magana ba har tsawon kwana 3, shi azumi yake yi. Wannan ta sa suka ɗauki cewa ma'anar azumi kamewa daga duk wani abu da Allah baya so. So da ka Mai azumi ya ji tsoron Allah a zahiri, ya kauce wa muftiratu. Mai azumi ya ji tsoron Allah a baɗini, ya kauce wa dukkan wani datti da cikin zuciyarsa. To shine in yayi azumi, yayi azumin masu imani, kuma yayi azumin da yake da buƙata. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani falyastajibu li, sai ce wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Wani ihai ne da Allah yake mana cewa a cikin azumi, saboda yana magana ne a cikin azumi, yana bayani akan azumi, sai ya kawo wannan, yana nuna wa bawa ka tsaya ka dage da nau'in ibada da kusantar Allah da roƙon Allah a cikin wannan watan na azumi. Ka dage da duk wani nau'in abin da ka san zai yaddar da Allah a lokacin da kake azumi. Shi yasa zaka ga bayan Allah suna yawan ciyarwa a lokacin azumi, suna yawan sadaka a lokacin azumi, suna yawan ninka ayyukan alkhairansu a lokacin azumi, saboda muɗabaqatul hali da abin da ake ciki. Alherin da za ka yi wa mutum ba a azumi ba, wanda za ka yi masa a azumi ya ninka wannan abin daraja a gurin Allah. Shi yasa za ga bayan Allah suna rigen geto. In ka je ƙasashen musulmi da suka yadda da Allah, idan lokacin buɗe baki ya zo, za ga suna ta kiranka, suna ta janka, ana ta jan hannunka, ka zo ka yi buɗe baki a gurinsa. Me yake kalla? So ike yi ka yi buɗe bakin a gurinsa. Duk nau'in asirin da kai da Allah da matsayin da ka samu a gurin Allah a wannan azumin, Allah zai bashi. Duk ibadar da kai, in mutum ya ci da kai lokacin buɗe baki, to Allah zai bashi gwargwadon nauyin ibadar da ya baka kai ɗin da aka baka kai buɗe baki a gurinsa. To amma mu wannan ɗabi'a ba tamu bace ba. Da yawa za a ga mutanenmu sun je ƙasashe na musulmai, sun ga irin abubuwan da ake yi, amma ba sa iya zuwa su ɗabbaƙa a cikin al'umma. Ba sa iya zuwa su ɗabbaƙa shi a cikin al'umma. Allah ya sa a yi azumi, in ji wasu malaman, don a ɗanɗana ma wanda ba sa yin azumin, ba sa jin raɗaɗin da musulmai suke ji, ‘yan uwansu, ya sai ya sababa musu wannan azumin. Kai azumi kai daga safe zuwa yamma, idan za a sha ruwa ka ga yadda mutane suke kara kaina a hanya, Allah Allah ake ayi buɗe baki. To wani shi kullum dama azumin yake, wallahi in ya dawo gida bai san abin da zai ci ba a gidansa. Idan gari ya waye bai san da me za a karya a gidansa ba. Shi wannan ya zama habitual, ya zama tsarinsa da'iman, haka Allah ya jarabe shi a rayuwa. In kaga ya ci wani abu, ba dan ya shirya abun ba ne ba. To kai da kake da wadata, kana da abinci fal, kana da kuɗi dam, sai aka ɗanɗana maka ka ji irin abin da wanda ba sa azumi suke ji. Allah ya mai da ku equal, iri ɗaya. To in ka tashi za ka yi buɗe bakin, a lokacin ana so imani ya tsarga zuciyarka. Yanzu wannan abin da na shirya a kowanne ya fi wata 7 ma bai ga irinsu ba. Ba wai ya ci ba, ya gani ma an haɗa bai gani ba. To ana so kai mai azumi dan Allah ka tuno wannan lokacin da za ka yi buɗe baki a hango maka wannan abu. Sannan ka yi iya ƙoƙarinka ka taimaka wa waɗanda Allah bai ba wa dama ba. Gaskiya ne ba za ka iya warkar da mutane a cikin bukatarsu ba, babu wanda ya isa wannan in ba Allah ba, babu wallahi. Amma ka duba damanka, ka duba hagunka, ka duba cikin ƴan uwanka, ka duba cikin abokananka, ka duba cikin maƙotanka, wane ne ka tabbatar yana da buƙatar abincin da za ka bashi? Dan Allah ka bashi, kuma kakkai masa ƙwaƙwara, ka bashi dan zatin Allah. Ba a hana ka ka ji daɗi da azumi, ka yi soye-soye, ka ci abinci mai daɗi, ba a hana ka ba, amma ka tuna wanda ba shi da shi. Qul man harrama zinatan lahi allati, Ba wanda ya hana ka ji daɗin rayuwarka. Allah bai hana ka ji daɗi ba, amma dai ana so ka kula da wanda ba shi da shi. So da haka a nan muna ƙara kira ga wanda Allah ya musu arziki, ya musu tadaruki a rayuwarsu, da su dubi girman Allah, su taimaka wa bayin Allah a cikin wannan azumi na watan azumin Ramadan. Mun sani a baya akwai mawadata masu arziki wanda suke yin abincin buɗe baki su raba, kuma da asuba, dan sun san wani bai da abin da zai buɗe bakin, sai su yi abinci da asuba ƙarfe 2 dare zuwa ƙarfe 3, za ga ana zuwa gidajensu ana karɓar abinci wanda za a yi sahur da shi. Shi kuma abincin sahur yana da sirri, yasa manzo Allah sallama yake cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Duk abincin da ka ci a sahur ba zai daina neman maka gafara a gun Allah ba har sai sanda ya narke a jikinka, ya koma ya zama jini, ya zama ruwa, ya zama bayan gida, sai ya bi jikinka, sannan zai daina neman maka gafara a gurin Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ku riƙa yin sahur. To mutane suna zuwa su yi sahur, wani ba shi da abin da zai. Shekarun baya har da kwaki mutane sun yi sahur, sun yi buɗe baki da kwaki. To yanzu Allah ya kawo lokaci ga kayan abincin yana arha, sai dai kuɗi ne yake karanci a hannun al'umma. Saboda muna kira ga mawadata, abin da suka saba yi na bayar da abinci da tallafawa mawadata wanda ba su da shi, dan Allah ka su yi ƙasa a gwiwa, ko da jarinsu ya yi ƙasa, su yi haƙuri, su yi gwargwadon abin da za su yi. Liyun fik zu sa'atin min sa'ati. Kar ka duba jarinka cewa ai kai ma yanzu asara ta shigo ka. A'a, dubi bayan Allah da za ka taimakawa. Yanzu kai baka gode Allah ba da ya baka da lafiya, baka gode Allah ba da ya raya ka ma ka gani, yanzu baka gode Allah da bai ƙwace dukiyar gaba ɗaya ba. To ka duba wanda shi bai kama kafarka ba har ya koma ga Allah, ba zai zo inda ka zo a wajen wadata ba, kuma haka zai rayu. Kai da Allah ya ba, ka duba Allah gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ka taimaka wa waɗannan talakawa waɗanda suke neman abinci. Sannan abin da ya samu na kuɗi a basu, domin yana da tasiri. Ba laifi ba ne mutum ya jinkirta zakkarsa a tsarin mazhabar Malikiya zuwa lokacin da ake da buƙatarta. Ba laifi ba ne inda buƙata. Misali, duk garinku babu wanda yake da buƙatar zakkar da zaka bashi, amma idan azumi ya zo, kai kuma zakkarka a Muharram kake yi, amma in Ramadana ya zo mabukata suna buƙata sosai tana fitowa a bayar. To wasu malaman suka ce ba laifi ba ne. Amma magana mashahuriya a tsarin mazhabar Imamu Maliku shine ka rage lokacin zakkarka ya fi alheri da ka ƙara ta. Misali, a ce kana yi a Muharram, to yanzu ga wata ja'iha ta sauka ga mutane, to yi sauri kai kuma a yanzu muna watan Zulƙida misali, to ɗauko zakkarka da zaka bayar a Muharram ka fitar da ita a watan Zulƙida don taimakawa waɗannan mabukata. To amma ka kamar yanzu mu an raja a cewa idan Ramadana ya zo, ko da ba lokacin lissafin zakkarka ba ne, sai mutum ya fitar saboda yana ganin buƙatuwar da mutane suke yi a ciki. Kuma mawadata su gane akwai bambanci tsakanin zakka da sadaka. Zakka da sadaka. Idan nau'in kayan abinci kake siyarwa, to ka fitar da zakka daga cikin nau'in kayan abincinka da kake siyarwa. Idan kuɗi kake juyawa, in ka tashi zaka fitar da zakka, kar ka sayo mutane kayan abinci ka basu wai zakka ce ka fitar. Kakkai haka. Ka yi iya ƙoƙarinka ka fitar da zunzurutun kuɗin da Allah ya baka kake juyawa, ka ba wa waɗannan mutanen haƙƙinsu ne, ka ba su. Sannan Allah ta'ala ya faɗa mana wanda duk yake azumi to ya kiyayi iyalinsa a lokacin da baya azumi, ya kiyaye su a lokacin da yake azumi, ya kiyayi alaƙa da iyalinsa. Sannan a kula da duk wani abu da zai ɓannatar wa da mutum azuminsa, mutum ya kiyaye shi. Duk wani abu da zai lalata maka azumi a kiyaye shi.
Sannan a yi iya ƙoƙarin da za a yi wajen bibiyar malamai da sauraron jawabai, musamman akan ibadar azumi. Rukuni ne a musulunci. Idan mutum ya yi wasa da shi zai fita daga musulunci amma bai sani ba, saboda azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Saboda haka wajibi Allah zai mutum tambaya a kansa. To lallai a tsaya a san ma'anar azumin, a san abubuwan da yake gyara shi ko abin da yake ɓata shi. Mun yi bayanai da dama a cikin karatuttuka, sai dan haskawa 'yan uwa abin da yake dan a samu fahimta sosai kuma mutum ya shige cikin ibada. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu shiga azumin cikin nasara. Gaba ta uku shine jaje gare mu da sauran al'umma na wannan ƙasa, musamman wannan jiha tamu, kuma a keɓance 'yan kasuwa na Singa Market. Babu shakka wannan babban musiba ce kuma ja'iha ce a cikin al'umma. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kai musu ɗauki ta inda ba sa zato. Wannan taimako da aka ce an ba da ko za a ba da, Allah ya sa ya je hannun waɗanda suka cancanta. Ku ji tsoron Allah, duk wanda aka ba wannan amanar cewa a rabar da ita ga wanda wannan ibtila'in ya samu, to ya ji tsoron Allah cin kwabo a cikinta. Ya kiyaye Allah, ya kiyaye Allah, kar ya ci kwabo a cikin wannan kuɗin in dai baya cikin mutanen da suka afku da cikin wannan ibtila'in. Wanda dai suka ba da wata gudunmawa ta jiki da ta dukiya da ta taimako, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma wanda abin ya shafa, muna roƙon Allah ya yaye musu kuma ya ɗauke mana irin wannan bala'o'in a cikin wannan ƙasashe namu, musamman a cikin 'yan kasuwanmu. Idan kasuwa ta taɓu, wato rayuwar mutane ce take taɓuwa. A zahiri rayuwar ce take taɓuwa. Wani akwai sama da mutum 10 a ƙarƙashinsa, wani arzikin da yake nasa mutum dubbai ne suke cin wannan arzikin. To yanzu ya dawo zero, ba yi da komai a cikin rayuwar tasa. Ka allam ta gana bil amsi. Yana kasuwar ma wancan an yi da daddare ba wata 2, yanzu an zo an sake yi da ranar Allah, sai da ta kwana ta wuni ba wanda ya isa. Man malam jundullahi kenan, jundullahi kenan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Runduna ce kurum ta Allah, in ya aiko ta babu wanda ya sai ɗauke ta. Muna roƙon afuwa a wajen Allah, wa muna ƙara kira ga duk wanda yake da halin da zai taimaka da irin abin da zai taimaka, to ya kai ɗaukinsa na taimako, ko da ta fuskar addu'a ce. Muna roƙo kowa ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 70. Allah kada ya ƙara nuna ko irin haka a nan gaba. Su kuma Allah ya kai musu ɗauki. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda muna roƙon al'umma a yawaita karantawa, musamman a yi kafa 70 da niyyar Allah ya ƙara kiyayewa ya ɗauke wannan bala'i, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku ko na huɗu shine jawo hankali akan abin da yake gabanmu, shine sanin alfarman manzon Allah. Duk abin da mutum zai yi a rayuwa, duk yadda ka kai da karɓuwa, duk yadda ka kai da nutsuwa a cikin ibada da bin Allah, in dai babu annabi a cikin kayanka, aikin banza ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar manzon Allah a matsayin mahallu nazarihi, shine abin da Allah yake duba a cikin halitta. Shine abin da Allah yake duba a cikin halitta. Shi yasa duk wata ibada da za a yi a doshi Allah da ita, to in babu annabi a cikin wannan ibada ba ta yi ba. Sai manzon Allah ya ratsa ta cikin wannan abar, sannan ibadar take karbuwa. Da aka zo tauhidi, da shi Allah ya fara. Da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce sai ka sa manzon Allah ka karbu. Da aka zo za a yi sallah, Bai wajabta ta ba sai da ya kirawo annabi ya bashi sallar. Da annabi ya karɓa, annabi ya zo ce to sallu kamar ra'aytumuni usalli. Da ya zo zai yi aikin hajji da a ƙarshe zai cika, sai ce khuzu anni manasikakum, zo ku gani ya ake yi, yadda nai haka nake so a yi, haka Allah yake so a yi. To shi yasa a cikin dukkan nau'in ibadarka ka fuskanci Allah a ciki, to in babu annabi a ciki Allah baya karɓarta. Shi yasa duk abin da za mu ji na wa'azi da tafsirai da bayanai da tarjaman malamai akan abin da ya shafi addinin nan, to a sahun gaba shine manzon Allah. Yaya kimar annabi take, yaya martaba da muƙamin annabi yake, ya kake jin nauyin annabi a zuci, ya binka da annabi yake, ya ƙaunar annabi take tsargawa a cikin zuciyarka. Wannan shine abin da ake nema. Inda imani da san annabi, to shikenan duk abin da kai wa Allah sai Allah ya karɓa. Amma in ka rasa ƙaunar annabi, to duk abin da ka je wa Allah da shi Allah ba zai kalle shi ba. Shi ya sanya muna ƙara jaddada kira ga 'yan uwa musamman a cikin wannan wata, a riƙe alfarma da sanin girma da martaba ta manzon Allah. Mutum ya riƙa jin nauyin annabi a cikin zuciyarsa, kuma lallai ya tunkari Allah ta layin manzon Allah, ya tunkari Allah ta hanyar manzon Allah. To idan an samu haka sai imanin ya tabbata. A lokacin da kake yin azumi, ba rana zaka tuna da zafi da wahalar da ake ciki ta azumi ba, a'a, tuno rayuwar manzon Allah a lokacin da yake garin Makka. A wannan lokacin nasa duk wani abu na jin daɗi da muke takama da shi a yanzu babu. Duk wani nau'in abin da zai baka hutu da nutsuwa a zuciya babu shi. Tsantsabarin zafin ne da nisa na ƙasashe da rayuwar gaba ɗaya a bauɗe take. Sai a samu a duk faɗin Madina a ce rijiya ɗaya ce take ba da ruwa. Babu takalmi, babu wadatacciyar riga, babu wadataccen rufin gida, a haka cikin kunci aka rayu, aka kuma yi azumi. Har ma a je yaƙi ana haka. Har ma da Annabi sallama aka fita yaƙi, ya ga sahabbai ana tafe, lokaci ya kama na azumi, manzo sallama ya ɗaga ruwa ya sha, ya ce laisa minan birrin siyamun fil safar. Saboda sahabbai shi suke kalla, ga wahala ta ishe su. Shi yana gaya musu innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Kar ku damu ku ce lallai yadda nake haka za ku yi, ni ina ci ina sha a gurin Ubangiji. Sahabbai suka ce kwaikwayon ka muke. To ga wahalar zafin rana, ga azaba. Manzo sallama yana zuwa sai ya daga ruwa yana sha akan taguwarsa, yake cewa da su babu duba nagarta ga wanda yake tafiya ya ce zai yi azumi. Tare fa da aya ce a cikin Alkur'ani, wa anta sumu khairul lakum, inji Allah, ku yi azumin yafi. Manzo sallama da ya ga wahalar da suke ciki, saboda me? Shine shari'u, shine shari'u. Yadda Allah yake so haka annabin yake so, yadda annabi ya faɗa hakan Allah yake yi. Allah ya ce kai azumin yafi, amma da manzo Allah ya ga yanayin da ake ciki kawai sai ce ba nagarta bace ku ce za ku sha azumi, ku yi azumi a halin kuna tafiya. Kawai sai kafa kai ya sha, shikenan sai kowa ya fara sha. Da bai sha ba wallahi ba za su sha ba duk wannan wahala. To ka tuno yadda suka bi manzon Allah, suka taho ba sa tunanin ruwa, ba sa tunanin abin da za su yi buɗe baki, ba sa tunanin su zo su zauna a cikin AC, ba sa tunanin su zo su zauna su kunna fanka. A haka suka yi azumin tare da shi. Don kana azumin sai ka tuno wancan ayyamu din, ya rayuwar annabi take da sahabbai a wannan lokacin. Sa kai dan yanzu shi ba za ka ji wani abu ma, domin ranar ma ta rabu, ba irin waccan bace. To a lokacin sai ga ka mance da wahalar, ka mance da yunwar, ka fara tuno annabi a zuciyarka. Idan ko annabi yana motsi a zuciyarka ba za ka ji wahalar komai ba. Babu wahala ga wanda ya kama manzon Allah. Wahala ta ƙare ga duk mutumin da ya riƙe annabi Muhammad. Saboda ka wajibi a kula A sa imani da yaƙini a cikin zuciya, kuma a rarrashi zuciya wajen ganin alfarman manzon Allah, abu Allah akan layin manzon Allah. Shi yasa za mu ci gaba da wannan littafi mai albarka, littafin Ashafa, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan gaggagaggan masoya manzon Allah, wanda duniya ta yi musu shaida da cewa lallai suna ƙaunar manzon Allah, lallai sun yi wani abu da duniya take alfahari da shi a janabin annabi, shine wannan littafin. Na sha ba ku kissarsa Alƙali Iyad, amma don jin daɗi da sanin abin da ya yi za mu sake maimaita ta. Alƙali Iyad an yi mafarki da shi, an yi mafarki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna zaune a cikin bacci, suna zaune a cikin bacci. Ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga sauran sahabban manzon Allah. Sai ga Alƙali Iyad ya taho. Da ya taho gurin sai manzo Allah sallama ya ce ku matsa ga Alƙali Iyad nan ya taho. Wannan abinci aka ganan masa. Ya ce ku matsa ga Alƙali Iyalu nan ya taho. A da'irar annaba aka buɗa masa guri ya zauna. Wai me yasa? Saboda wannan littafin da ya rubuta saboda janabin manzon Allah. Ɗan gobi ne, ɗangon farko, yaya Allah ya martaba annabi, ya annabi yake a gun Allah, sai ya fito da zatiyar manzan Allah a yadda mahalicinsa yake kallonsa. Shi mahalicinsa yana jin nauyinsa kuma yana ganin alfarmarsa. Lam ya khaliqul khallaqu khalqan misluhu. Tun da Allah yake buwayayyen sarki, ƙasaitaccen sarki, bai taɓa halitta irin ta annabi Muhammadu ba, bai taɓa yi ba. Kuma tun daga bayyanar annabi a alam ɗin nan har yau Allah bai ƙara yin irinsa ba. A wajen halittar jiki, a wajen ɗabi'a bai taɓa yi ba. To sai kuma ya zo ya buwayantar da shi, ya faɗi irin yadda yake kiransa, yake ambatansa, yake so mutane ko kalla ga yadda ubangijinsa ya masa. To sai ɗango na biyu, menene haƙƙin annabin mu a kanmu? Mu ya muke da shi? Ga mahalicinsa yadda ya masa, mu a gunmu ya za mu ɗauke shi? Shi ne wannan littafin na Ashafa. Shi yasa farko ya yi shi ne ya gwada mana matsayin annabi. Na biyu ya yi shi ya sanar da mu yadda za mu ɗauki annabinmu a kan kanmu. Mahalicinsa ga yadda ya masa, mu kuma ya za mu ɗauke shi. Shi yasa littafi ne mai matuƙar alfarma, littafi ne mai matuƙar tasiri da albarka a cikin wannan al'ummar tamu. Mun sha faɗa a baya sanda imani yana cikin mutane da gaske, idan bala'i ya zo gari a shafa ake saukewa. Duk mun samu wannan lokacin, kuma duk an yi shi da mu. Idan cuta ta tsananta aka rasa me maganinta, aka duba aka duba abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai a zuwa sa a shafa. Sati ɗaya wallahi ake badawa, kome Allah ya kau da shi. Saboda imani, saboda imani. Idan ko ana karatun a shafa a guri, da ruwa ake tafiya, da ruwa ake tafiya. Wannan ruwan magani ne. Matar da za ta haihu magani ne, matar da za ta haihu magani ne a wajenta na naƙuda. Mara lafiya magani ne a haƙƙinsa. Kai duk wata damuwa ta lalura, wannan ruwan a shafar mu duk iyayenmu sun tarbiyyance mu da shi, kuma mun sha, gashi muna samun arzikin manzon Allah a cikinsa.
Saboda me? Tasirin albarkar littafin. Shi ya sanya littafi ne mai albarka wanda ya fito da daraja da alfarma da Allah tabaraka ta'ala ya ba wa manzon Allah. Ya sa duk mai imani lallai lallai ya tsaya ya ji irin abubuwan da ake faɗa wa manzon Allah a ciki, ya ji irin yadda Allah ya martaba shi ya kuma girmama shi. To sai kuma mu zo babin da mu kuma ya za mu girmama manzon Allah. Allah ya ba mu albarka annabi. Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kusaci da masoyinsa sayyidina Rasulullahi. Wannan hidimar da ya yi wa addini, Allah tabaraka ta'ala ya karɓe ta, Allah ya sa ta a cikin mizanin hasanarsa, Allah ya ƙara kusanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a bara mun tsaya ko muna cikin a maddala ahullahu alal gaibi, ko a babun matsuli alaihi min al-guyubi, irin abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsinka yadda manzon Allah akan gaibi. Ina ga a nan fasalin ne ko sai dai ba mu karasa shi ba. Ya faɗi abubba sun kai guda 100 wanda Allah ya girmama annabi da su a cikin gaibiya, ta fuskar gaibi, sama da gaibu 100 alƙali ya kawo a nan, wanda Allah ya tsinka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita. Shi yasa akwai gaibu wanda Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya santa, akwai gaibu da Allah tabaraka ta'ala ya tsinkayar da wasu a cikin bayansa, akwai gaibu wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba da ita ga ɗaiɗaikunmu, kowa da irin gaibunsa da Allah ya bashi, ɗaiɗaiku kowa da irin falala da gaibu da Allah ya tsinkayar da shi. Shi yasa in ana magana gaibun, to wace gaibun? In an ce manzo Allah bai san gaibu ba, eh, wace gaibun? Wace gaibun ce manzon Allah bai sani ba? Domin karkaje garin tabbatar da tauhidin wahadaniyar Allah ka zo ka zubarwa da kanka martaba a gurin Allah. Domin dai duk tauhidin ka in ka taɓa manzon Allah, Allah zai watsi da kai. Babu tauhidi a gun Allah in an taɓa manzon Allah. Saka cikar tauhidi Allah a ji ana girmama manzon Allah. Kawai ka ji nauyin annabi a zuciyarka. Shi yasa akwai gaibobi wanda Allah ya sanar da manzon Allah. Menene gaibu? Gaibu da abin da baka san shi ba, ko baya kusa da kai, ko baya gabanka, to gaibu ne a wajenka. Sai dai a zo a baka labari akan wannan abu. Yanzu misali gidanka me ake ciki? A gidanka me ake ciki yanzu? Ai baka sani ba tunda baka cikin gidan. Amma in Allah ya so ya tsinkayar da kai da abin da ake ciki a yanzu nan muna nan, zaka hango cikin gidanka ko ka ga abin da ake a cikin gidanka. Wannan ba wani abu ne ba. Da ka sa CCTV kyamara, kana zaune a wayarka, kana wata ƙasar, amma kana hango me yake faruwa a cikin gidanka. Har ma ka yi magana irin abin da sai na Umar yayi na karama, ana ji a gidanka kuma suna amsawa kana ji kai ma. Wannan sai na Umar aka yi wannan. Sai gashi wanda suka ƙaryata yanzu ya zama kashafi ga Yahudawa ma, kuma ya zama karama ga waɗanda ma ba musulmai ba. Shi ya sanya abin da Allah ya tsinka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a baya ake ganin wasu ke ganin ba gaibu ba ne ba, to yanzu ya zamo a fili warihan. Allah ya faɗa waya khluqu ma la ta'lamuna. Yanzu a baya a da in ka gaya wa mutum cewa yanzu kana ofis amma talabijin ɗinka da take ofis tana haska ma cikin gidanka, ga wata mata a ƙofar gidanka za ta shiga, ga ta da kayanta da komai, kuma ita ce ɗin. A shekarun da suka gabata sai a ce me ƙarya ne, wannan ba zai yiwu ba. Amma sai gashi mu yanzu a zamanin mu, to sai ma nan gaba technology ɗin, sai ma nan gaba. So da ka gaibin da Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan burjik. Alƙali Iyad ya gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, sama da gaibu 100 da wani abu sai da ya kawo ta a nan gurin. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ba a yi shi ba sanda annabi yake ba da labarin, sai nan gaba abin zai faru sai annabi ya ba da labarin, kuma abin bai ƙetare yadda annabin ya faɗa ba. Shine gaibu.
To Allah ya tsinkayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yasa ayar qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, ko walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Haka ne, ai Allah Tabaraka wa ta'ala an faɗa akwai gaibin da ba wanda ya santa ba Allah ba. Haka yake, babu wanda yake tarayya da Allah a cikin wannan. Amma kuma a cikin suratul jinni ai Allah ya faɗa alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, ba wanda ake tsinkayewa sai ce me? Illa manirtaba min rasulin. Zaka korewa annabi wannan ne? Illa manirtaba, sai wanda na zaba na yadda. To kai ko ka san manzon Allah almurtaza ne, almustafa ne, almuntaka. To ko Allah ya zaɓe shi ya kuma sanar da shi da yawan abubuwan da babu wanda ya san su in ba shi ba. Sai dai in ya ba da labari sai a ga abin ya faru kamar yadda annabin ya ba da labari. Yasa Hassan bin Sabit da aka sai ya ba mu waraka yake cewa nabiyyu yara ma la yaran nasu haulahu. Shi annabi ne da yake ganin abin da mutane ba sa gani a bayansu, yana gani. Sannan ya ce waya talu kitaban lahi fi kulli mashhadin, yana karanta mana alqur'ani a kowane hali. Manzo sallama ya ce fa in Hassan ya ce fa in qala fi yawmin maqalati ga'ib, ya ce na rantse muku da Allah yana faɗin maganar da babu ita ba a yi ta ba. Fa tasdiquha fi dahawati yawmi aw gadi. Amma wallahi yadda ka san gobe za ta wayi gari, lallai za a kai gobe, gobe za ta zo, rana za ta fito gobe. Wallahi haka abin da manzo Allah yake faɗa yake tabbata. Babu shi abin ba a yi shi ba, kawai annabi ya ce kaza zai faru, shikenan. Yadda ka san gobe da safe za ka wayi gari ka ga rana ta fito, haka wannan abin yake tabbata. In ka ga rana bata fito ba gobe, ai alƙiyama ce ta tashi. To haka sahabbai su sun yadda yana ba da labari da abin da babu shi. Wanda daga cikin mutane ko sahabbai da ya magana da wani sai ce kai kai shiru, ba sai ka faɗa masa ba. Sai ce haba, ya ce ko ka faɗa ko kar ka faɗa, duwatsu da bishiyoyi ma sai sun ba shi labari. Saboda duk abin da ma ka ga dama ka yi, shi dai yana gani, basirin bisiril gaibi ne. Duk abin da yake a ɓoyen ma ana bayyana masa shi ƙarara, yana ganin sa ya fito masa. Saboda ka gazgata akwai gaibuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani. Yanzu misali gaibin da za mu faɗa a yau. Na'am.
وقال لسراقة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sayyidina Suraqatu bin Malik al-Jushi, wanda ake masa alkunya da Abu Sufyana. Shi Suraqatu bin Malik ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda suka musulunta a ƙarshe. Duk abin da manzon Allah ya da zaman da ya yi a Makka, shekara 13 da aka yi a Makka, Suraqatu bai musulunta ba. Sai ran da annabi zai bar Makka ya shiga Madina, a lokacin ne hasken imani ya isu a zuciyarsa. Kuma tun daga wannan lokacin da hasken imanin ya ɗiga yake reto da shi. Shi bai furta musuluncin ba, sannan fa bai koma kafircin ba. Ya yi karo da annabi Muhammadu. In dai da imani a zuci malam, in dai annabi ya shige ka malam, sai dai a ƙyale kur. Sai da Suraqatu bai musulunta ba sai a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Sai zamanin sayyidina abin da manzon Allah ya gaya masa, wato sai a shekara ta 8 za a yi fatahu makkata. Sai a fatahu makkata sannan ya zo ya buɗe musuluncin nasa. Saboda shi iya abin da ya gani ya kwance masa kai da tunani. Ya za a yi haka? Shikenan. To a wannan fitowar da manzon Allah ya ga daga shi sai Abubakar suka tafi. Ana tafi ana waige ana waige, aka gaya masa wata guduma da ya kasa nutsuwa da ita. Sai ran da ta tabbata da ya shiga musulunci. To me yake cewa ga Suraqatu bin Malik?
كيف بك إذا لبست سوارا كسرى؟
Suraqatu, Ya za ka ji lokacin da aka sanya maka kayan Kisra? Ya za ka ji a wannan ranar? To fa.
فلما أتي بها عمر.
Da aka zo da kayan Kisra na mulki da izzar da kambun, sai na Umar sai ya sa masa.
ألبسه.
A gata a gane wata gaibin anan. Annabi cewa ya za ka sa ba, ya za ka yi sanda aka sa maka. Kaga kenan ba shi zai ba, ba shi an gano lokacin, har an jawo lokacin, har an gaya masa abin da zai faru, an gaya masa zai yi tsawon rai, an gaya masa za a yi yaƙi da shi, an gaya masa za a ci wannan garin da yaƙi, an gaya masa duk a wannan maganar kambun ma sai ya dawo hannunsa. Ko ba shi zai ɗauka ba, sa masa ma za a yi. Ka duba wannan gaibiya ta annabi. Sai na Umar ko ya zo da shi ya ƙofa masa, ya sa masa shi a jikinsa.
وقال.
Suraqatu ba sai ya fashe da kuka ba, ya ce:
الحمد لله الذي سلبهما كسرى وألبسهما سراقة.
Allah, na gode da ka tuɓe ta daga kan Kisra, yau ka sa wa Suraqatu wannan bawan naka. Ya gasgata manzon Allah. Shi Suraqatu bin Malikin, sadda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi hijira, sai Suraqatu ya ji labarin an sa raƙuma 100 ana neman annabi. Shine sai ta baya ya fita daga gidansa, ya ce bai wasa ta fitan masa da dokinsa kar a ji labari. Shi kuma mutane ne masu sanin asalin yadda takun mutane yake a wajen tafiya. Saboda sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Abubakar, aka ce masa an ga wani duhu duhu a nan gurin. Cikin dare ya hau doki ya tafi. Yana tafiya har sai da ya je ga su ga sayyidina Abubakar ga manzon Allah. Sai na Abubakar yake cewa: ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, qad udrikna, udrikna ya Rasulullahi, an riske mu, an riske mu. Sai manzo sallama ya ce: la ya Ababakar, ba abin da suka riske mu da shi, Allah yana tare da mu, Allah yana tare da mu. To a lokacin Suraqatu ne ya ga wata irin mu'ujiza ta annabi. Da ya taho yana ganin gashi ga manzo Allah, ga raƙumi 100 ya samu, dan an ce a zo da annabi da sai na Abubakar a raye ko ba a raye ba, kuma an sa raƙumi 100. Suraqatu ya ga raƙumi 100 ta zo hannu, yana zaburowa, da ya zo sai dokin ya caki, sai kasa tunkara annabi. Kamar yadda giwa a sanda za a haifi annabi da ta zo sai ta kasa tunkara Ka'aba, tana hango hasken manzon Allah a gurin. To yanzu ga doki ya zo dab da annabi, sai kasa tunkarar manzon Allah, sai ya caki. Suraqatu ya ja da baya, ya ƙara fafuro dokin, yana dannowa sai dokin ya ƙara cakewa. A na ukun da ya sai kafafun dokin suka fara nutsewa a cikin wannan ƙasar da yashi. Suraqatu sai ya sauko daga kan dokin, ya kama kafar dokin ya fusgo, yana fusgo ta daga ciki kawai sai ya ga yashi ya ga hayaki ya fito daga cikin wannan ramin. Ya jawo ɗaya sai ya ga hayaki na wuta ya taso. Sai ya daga ya ce: al'amana, al'amana ya Muhammad. Ya ce: to ina neman afuwa, ina neman amincin ka ya Muhammad. Sai manzo Allah ya tsaya da shi da sai na Abubakar suka waiwaye. So a lokacin ko waiwayen sa ma ba a yi. Dabi'a kurin ake yi, an san wallahu ya asimuka. Wane mutum? Ai ba wanda ya sai taba mana manzo Allah. Suraqatu, manzo Allah ya tsaya yake cewa da manzo Allah, sai ya Rasulullahi, ga kyauta zan baka, guzurina da na taho da shi, wannan abin da na gani, ga guzurina baka, ka ƙarasa kai tafiyarka, wannan kariya ce daga Ubangijinka. Manzo Allah ya ce: a Allah ya wadata ni da abin da yake wajenka, na gode. Suraqat ya ɗauko kan sakalinsa da mashinsa ya ce: ya Rasulullahi, ga kyauta na baka, kariya akan hanya, ko wani abu zai cutar da kai. Manzo Allah ya ce: Allah ya wadata ni daga wannan kayan faɗan naka, ba na buƙata. Shi to me za a yi ya Rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce: to ka je ka isar min wannan hanyar, kar a sanar da wani ina nan gurin. Ya ce: to ne maka alkawari ya Rasulullahi, zan hana kowa bin hanyar nan sai ka ƙarshe, sai ka je inda za ka je. Sai manzo Allah ya dubi imanin da Suraqatu yayi a take da wato abin da ya gani na mu'jizar manzon Allah, kawai sai aka saka masa albishir. Sai aka ce: to kaifa bika iza lubista suwara Kisra, Ba raƙumi 100 za a baka ba? Yaya za ka ji sanda aka ɗauki kambun Kisra aka saka maka? Suraka ce ke ce da mamaki, yaya mutumin da cikin dare su biyu suka fito amma yake bani labarin da Kisra ma sai ya dawo ƙarƙashinsa? Wannan abu ya gigita Suraqatu. Ta ya sadiqul masduq ne, sai ji ya gigice. Annabi ce in za a yi, sai Suraqatu ce to ya Rasulullahi an rubuta mu wannan. Wasu malamai suka ce sai manzo Allah ya ce Abubakar a rubuta masa, sai na Abubakar ya rubuta masa wannan alkawarin. A wata ruwa aka ce Amir bin Fuhairata wanda yake nuna manzo Allah hanya, shi ya nuna ya rubuta wannan takaddar ta Suraqatu bin Malik, kaifa bika idza lubista suwara Kisra. Aka rubuta masa sai ya riƙe takarda ya aji, har ya koma yana cewa wannan hanyar ya je har ƙarshe bai samu wani abu sai dai abu nan yana ta tarwatsa mutane. Suraqatu bin Malikin bai imani da annabi ba sai lokacin da manzo Allah ya zo fatahu Makkata, yadda ya ga manzo Allah ya ɗauko ayari daga shi sai Abubakar suka fita, sai Abu bin Fuhairata yau ya to da mutum 100,000 da 20,000 da 4,000 a bayansa. Ya gane wannan inna hannubuwa, wannan annabta ce ba mulki ba. Kawai da ya ga manzo Allah ya shigo garin Makka, kawai sai ya zo ya ce kai yau fa duk abin da za a yi sai dai a yi mun na musulunta, na riga ku ganin wannan abu. Dan ya ga yadda Allah yake ba shi kariya. Suraqatu bin Malikin ya karɓi musulunci, a nan musuluncin sai ya tabbata. To saura alƙawarinsa, shi kuma alƙawarin bai bayyana ba sai bayan wafatin manzo Allah, kai sai bayan wafatin Abubakar, kai sai a khilafar Sayyidina Umar ma. Dan sai a shekara ta 24 daga hijirar Annabi, bayan fitar Annabi daga Makka a ranar da abin ya faru ya fita, sai da aka shekara 24 sannan wannan abin da manzo Allah ya gaya masa ya tabbata. Shi yasa duk abin da annabin ya faɗa haka yake, ya tabbata, zai tabbata ila yawmil qiyamah, wallahi sai abin yayi. To ana nan sai na Umar ya je ya ci ƙasar Syria da yaƙi, ko ita Kisra aka karya ta, aka shiga aka ɗauko kambun Kisra yana ƙyanƙyami da dinarai a jikinsa, ga kayan Kisra ɗin an shiga har fada, sai aka ɗauko su. To da aka ɗauko sai zama na mutum ne wanda yake giant, dogo, mai ƙiba-ƙiban jiki, mai tsayi, giant. Sai na Umar yana cewa to a bayar aka miƙa, wa zai yi wa wannan, wa zai ya gwada, wannan ya ɗauka ya sa bai yi ba, wannan ya karɓa ya sa bai yi ba, wannan ya karɓa ya sa. Shikenan sai ga Suraqatu, ce a ga Suraqatu, ga Suraqatu, ai kif sai na Umar ya sa masa, yana sawa sai ya hau daidai, ya hau jikin nasa. Suraqatu ya ce kai, na gode wa Allah da ya gazgata zancen manzon Allah. Kai kana nan kana bai san gaibu ba, ga gaibu kuma yana faɗarta. A sai ga sabon labari ya buɗe. Suraqatu me ya faru? Yake kunji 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 yadda muka yi da annabi, kuma ga shaida ta Abubakar ya rubuta mu, ga takaddan nan Abubakar ya rubuta mu. Sai na Umar ya ce to ka kawo su. Ya ce a ya in kawo su? Sai ce a to naka ne? Sai ce a ai ni annabi cewa ya za a samu. Ya ce to da ya ce za a sa, cewa ya za a ban maka? Wannan dukiyar musulmai ce, kawo ta nan gurin. Allah ya saka sai na Umaru. To haka aka yi Suraqatu bin Malikin, Allah ya cika wannan mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan Suraqatu bin Malikin, yadda annabi ya faɗa din za a sa masa gashin an sa masa. Ya za ka yi a wannan lokacin? Sai na Suraqatu ya fashe da kuka, ya burka, yana godiya, yana godiya ga Allah, yana ƙara jin nauyin annabi a cikin zuciyarsa. To haka ake so kai masoyin annabi, da kaga wani mu'jiza, wata daraja ta bayyana ta annabi, to ka ƙara jin nauyin annabi a cikin zuciyarka. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙare mu da ganin girman manzo Allah. To ina ganin sai mu kwana a nan insha Allah, da mun buɗe karatun da gobe kuma sai mu ci gaba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da shauƙin annabi. Allah ya cika mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya mana baiwa da ganin annabi da ziyarar annabi. Allah ya mana baiwa da san manzon Allah. Allah mun gode da ni'imar da kake mana. Duka abin da muka roƙa Allah ka amsa mana, wanda muke neman tsari da shi Allah ka ije mana saboda annabi. Allah ka ije mana saboda annabi. Allahumma kfina, Allahumma kfinahum, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allah ka ije mana dukkan wani sharri da fitina saboda alfarma manzo Allah. Domin wannan addu'a ce babba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta a wannan gurin. Lokacin da Suraqatin ya zo ya faɗi wannan kalma, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allah ga Suraqatu kai mun maganin sa. To sai waccan mu'jizar ta faru ga shi. Muna roƙon dukkan wata musiba Allah ya ɗauke wa al'umma manzon Allah, dukkan wani haɗari da tsautsayi Allah ya kare mu saboda girman manzon Allah. Allah ya sa mu cikin amana, ya sa mu cikin karamarsa saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka suturta mu saboda alfarman manzon Allah. Allah ka yi riƙo da hannun mu saboda alfarman manzon Allah. Allah ka yarda da mu, ka yarda da lamarin mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duka suke ta hidima akan wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka waɗanda suke taimakawa tun daga shiryawa da ɗaukar nauyi da gurare da ake yaɗawa, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Duka wanda ya ba da wata gudunmawa, musamman 'yan kwamiti na wannan karatu, Allah ya haskawa manzon Allah. Allah ya haskawa sayyidina Rasulullahi. Wanda suke ɗaukar nauyi a gidajen rediyo da ainihin kafafe na talabijin da wayoyi da masu sadarwa da iri-iri, to muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kada Allah ya gajiyar da su a cikin wannan hidima da suke wa manzon Allah, domin ana yin hidima ne ga janabin annabi, ana tura saƙon ƙaunar annabi ga masoya manzon Allah. Haka duk wanda ya ba da wata gudunmawa, Allah ya nuna wa sayyidina Rasulullahi. Allah ya karɓi hidimar, Allah ya tashe mu lafiya, ya sa mu azumin cikin alheri, kuma ya sa mu daga cikin bayi da yake yantawa. Allah ya karɓi ibadunmu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ya inganta mana. Kowa da wata damuwarsa a rai Allah ya ɗauke masa, kowa da wata damuwarsa ko lalurarsa Allah ya yi masa saboda alfarman manzon Allah. Kowa da wata buƙatarsa tsohuwa da sabuwa da nan gaba Allah ya biya mana saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda muka rasa daga cikin wanda muke zama karatun nan da su, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Allah ka ba su aljanna. Allah ka ba su aljanna. Allah ka ba su aljanna. Allah ka sada su da rahamarka. Allah ka sada su da rahamarka. Allah ka sa suna tare da manzon Allah. Muta mu tazo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ka yadda mu cika da imani. Mu cika muna ƙaunar annabi, muna son manzon Allah. Zuciyar mu fal da annabi Muhammadu. Allah ran da za a ɗauke ranmu, ka yadda fuskar annabi ce a gabanmu. Muna kallanta muna jin daɗi. Ana zare ran muna murmushi, muna kallon manzon Allah. Allah kai mana wannan alfarmar saboda girman annabi a gurinka. Allahumma salli ala
سيدنا محمد.